Muku Allah Maɗaukakin Sarki don ya kwantar da hankalin muminai, an fito don a toshe hasken addini, a dirkake su, a musu illa, a kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai, saboda addinin kare iso mana ni da ku. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fara cewa, shin bai yi muku ba idan Allah ya ba ku gudumawan wato mala'iku waɗanda masu saukowa ɗaya bayan ɗaya guda 3,000? A wata aya can kuma a wata surar daban aka ce 1,000. To sai Allah don ya faranta mummune rai, ya kwantar musu da hankali, sai ya ce, shin haka yake? Allah in kuka bi dokokin Allah, kuka yi haƙuri akan yaƙin da Allah ya ɗora muku, kuma kuka tsare dokokin Allah akan yin yaƙin, to Allah zai aiko muku da dakaru na mala'iku 5,000. Turka shi 5,000 su taya ku yaƙi, ba a ganin su, ba a san irin arsenal da suke tafe da shi ba. Sai musulmai suka ji daɗi, ga su ‘yan kaɗan, sai suna ganin, a to ai Allah yana da wani secret da ku ba ku sani ba, ku zo mu buga. Kuma hakan aka buga. To akwai discipline. Shin wannan alkawarin ya tsaya akan sahabbai ne ko kuma a'a zai ci gaba? Shine na ce ku bi ni bashi. Bari mu koma kan mai shi mai wannan littafi, Allah ji kansa, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce, Allah kai haske kabarinsa, ya ce wato fa huwa shartun wa wa'idun, da Allah ke cewa lallai idan kuka yi haƙuri, in tasbiru, idan kuka yi haƙuri ala liqa'il aduwi, akan gamuwa da abokan gaba, kuna fahimta ko? Wattaqullaha, kuka kuma tsare dokokin Allah, fi makhalifati, kuka tsare ba ku saba masa kenan, aka tsare dokokin Allah da takawa, duk abin da Allah ya hana aka kaurace masa, abin da Allah ya ce a yi aka yi. Ya ce wa ya tukun almushrikuna, a yayin da su mushrikai za su zo muku, min faurihim, a cikin gaggawansu a wannan lokacin. To a lokacin ne Allah yumdidukum rabbukum, Ubangijinku zai kare ku. Kun ga an ba da sharuɗa ko ba ba sharuɗa ba? Shine in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, ala liqa'il aduwi, akan gamuwa da abokan gabanku, kuka tsare dokokin Allah, kun yarda za ku game da su, saboda kuna da tabbas cewan kuna da yaƙini Allah zai taimake ku. To shikenan, kuma kuka tsare dokokinsa, ba kwa saba masa, ba zina, ba shan giya, ba luwaɗi, ba exam malpractices, ba saba ma iyaye, ba shaye-shaye, ba girman kai. To shikenan, ya ce a yayin da kuka tsare wannan, to Allah zai kare ku da bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Allah zai kare ku da mala'iku 5,000. Yana gaya ma muminai a wannan lokacin, ga sunan za a buga, an ninka su, an fi su ƙarfi, amma kuma su sun fi kowa ƙarfi don suna da ƙarfin Allah. Haka ne? To shine malam yake cewa to akan wannan sharaɗi na alkawari da Allah ya musu cewan zai ba su gudumawar reinforcement na mala'iku, kun ga an musu alkawarin mai kenan? Victory, za su ci nasara akan abokan gabansu. Shine ya ce shi malam ya ce wannan ɗin mustamirrul muslimina fi kulli waqtin wa hinin. Wannan alkawari da Allah ya yi na taimakon mu'minai idan suka bi wannan sharaɗin, to har izuwa ranar tashin kiyama, in dai za a tsare dokokin Allah bayan an yi imani da shi, to duk inda ka sa gaba sai ka ci nasara, kai musulmi. Akwai takbiri. Alkawari ne na Allah, ba wai an yi alkawarin ya tsaya akan wa'ancan sahabbai ba ne ba. Har a yau idan makiyan Allah suka sa ka a gaba, ba kai ka zalunce su ba, kuma kana mai haƙuri akan cutar da kai da suke yi, ka dogara ga Allah, kuma ba ka sabon Allah, to ina gaya maka kai ne ainihin mai rinjaye insha Allah. Dan ya ce fi kulli waqtin wa hinin, akan kowane irin Lokaci da zamani, inda ka tsare dokokin Allah, wallahi za ka ci nasara. Ya ce kullama sabara muslimun, ai kowane lokaci da Allah ya jarrabi musulmai suka yi haƙuri ala qitali aduwwihim, akan yaƙin abokan gabansu wanda suke son su lalata su ba don komai ba sai don sun bi Allah da manzansa, fa inna Allah yunjizu wa'adahu, to lalle Allah zai ainihin gudanar da alkawarinsa, Allah zai cika alkawarinsa lahum, ga wanda yawa mu'mine, fa yanzilul mala'ikatahu, kuma ya saukar da mala'ikunsa da tasbitihim, don su tabbatar da ku, su kare ku, su ba ku nasara. Wa mimma yadullu ala hadha qawluhu ta'ala, ya ce abin da yake nuni akan haka din cewa taimakon mai ci gaba ne, ya ce shine faɗin Allah maɗaukakin sarki. Mai Allah ya ce? Wa ma ja'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به.
Na'am.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Na'am, ya ce wa ma ja'alahu Allahu, shin wannan alkawari da Allah ya yi na zai taimake ku a yayin da kuka tsare dokokinsa, to Allah ya yi haka ne ba don komai ba illa bushra lakum, sai dai ya zama muku albishir ne, bushara ne gare ku, ko walitatma'inna qulubukum bi, kuma dan zukatanku ku da aka sa a gaba za a kashe, za a ci muku mutunci, ko za a kore ku a aiki, ko za a tashe ku a ainihin unguwarku, ko a kore ku a garinku, ko a ƙwace muku dukiyoyinku, ko a muku mundahana, ko a kayar da ku a jarrabawa ne, ko ma menene. To Allah ya yi don ya taimaka muku, ya zama albishir, zai ba ku nasara, kuma don zukatanku su samu natsuwa akan haka ɗin, kuma ku ji daɗin ci gaba da tsare dokokin Allah, ku yaƙi maƙiyan Allah. Wa man nasaru illa min indillah. To shin nasara ba a hannun kowa take ba face a hannun Allah shi kaɗai, al'azizu mabuwayi, alhakimu gwani, wanda shi duk abin da ya yi shine daidai. In kana son ka gwada gwanintakan Allah, kuna fahimta ko? Ka samu mutum, a samu manya-manyan likitoci, professors gagga-gagga gogaggu a fagen surgery, fiɗa, a samu masu dashen organs, a samu waɗanda suka ƙware a wurin human anatomy, physiology, duk a tattara su. Shikenan sai a zo a ce to, tunda kunnenka a gefen kanka suke, opposite direction, to a cire kunne a mai da shi inda zai fi ma mutum kyau. Ko hancin nan bai dace a wurin ba, ai da za a mai da shi wani wuri zai fi kyau. A ba su su yi meeting shekara guda, manya-manyan masana a fagen kiwon lafiya da fiɗa da dashe. Kuna tsammanin za a samu inda in an sa kunnenka zai fi kyau? Billahi in ka je gida, babanka zai gudu, babarka za ta gudu, ba wanda yan abokanka, yan uwanka, in kana da mata ma tana da ciki, ko gidan sama ne, za ta iya fita ta window ta ce ba kai ba ne, dodo ne ya dawo. Saboda a ba Allahu huwa ahsanul khaliqin. Allah shine mafi gwanin waɗanda suke halitta. Akwai ma mai halitta ne? Babu. Saboda haka sai mu gode wa Allah da ya mu musulmai, kuma ba mu ikon yin bauta kamar yadda yake so, ba kamar yadda muke so ba. What we have said in the foregoing is that when Allah subhanahu wa ta'ala promised the believers during the Battle of Uhud, while they were only a little over 1,000, while their enemies who were more powerful and superior in warfare development and logistic of war were almost doubling them with plus. Allah promised them that if they become so perseverance with patience in facing their enemies, the enemies of Islam, and Also, they fear Allah in what they do by abstaining from disobeying Allah, keeping themselves away from sinning. Allah will give them reinforcement of 5,000 soldiers from His angels, special forces of angels. That is the word, special forces. And then Allah said, Allah did not give them this promise except as a glad tidings for their victory and to safeguard them from the enemies, and so that their hearts will be comforted, and then they continue to execute the battle. This promise was made to the Sahaba, those members of the companions of the Prophet that fought along with the Prophet under his commandership. Now, why did I go back to this verse while I have discussed it yesterday? It's because we want to get the benefit that is in it. The benefit is that that promise of victory that Allah has made for the believers, did it stop with the Sahaba, the companions of the prophets who fought at battleground in Uhud, and or it continues up to this time? And we found out that the author of this tafsir, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, may Allah bless his soul, he said that it is a continuing promise from Allah insofar as Muslims, wherever they are, individually or in a group, if you are facing the enemies of Islam or they are facing you, and you persevere with patience, knowing fully that Allah is capable of assisting you, and you keep yourself away from sinning and disobeying Allah in whatever form, then be readily sure that Allah will come to your aid as He aided those companions. And this is a continuing promise of victory over enemies to the Muslims of whatever time and wherever their position in this world. So we should be happy that Allah's promise is still with us. The only thing is that He has laid down conditions for reaching or receiving this victory. What are the conditions? One,